Tun muna yara muna ji ana cewa girman kai rawanin tsiya. Girman kai, jiji da kai, ɗabi'u ne masu matuƙar muni waɗanda duk wanda ya siffanta da su to ƙarshensa baya yin kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala bai halicce mu ya fifita wasu a kanmu don wani ya taƙama da wani, ya taƙama ga wani akan wani abin duniya da aka bashi ba. Ko dan wani ya zaci cewa ya fi matsayi wajen Allah shi yasa aka ɗaga darajarsa aka bashi abin duniya ba a ba wani ba. Kawai Allah ya halicce mu ne, gayar halittar mu shine mu bauta masa subhanahu wataala. Duk wata ni'ima da Allah ya baka ko ya jarrabe ka da wani talauci, duk yayi ne bisa hikimar sa domin ya jarraba ka, domin ƙarshen al'amari ya maka sakamako da yanda ka mu'amalanci wannan ni'ima da ya maka ko wannan jarrabawa da ya saka ka a ciki. Babu wani mutum da ake bashi duniya dan ana son shi, babu wani mutum da ake bashi wato ko talauci da wahalar rayuwa saboda ba a san shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Waɗannan ayoyin suna nuna mana yadda ɗan adam ya jahilci sunnar Ubangiji a cikin arziki da talauci. A zaton mutum soyayya ce take sa a bawa mutum ni'ima, ƙiyayya ce take sawa a jarrabi mutum da talauci. Inda kwa soyayya ce take sa a ba wani mutum ni'ima, to da annabawan Allah sun fi kowa yalwar duniya. Inda ƙiyayya ce take sawa a hana mutum ni'imar duniya, to da ɗan Ƙaruna bai zama mai arziki ba, da Fir'auna da bai zama masarauci ba. Sai dai duka da arzikin da talaucin duka jarrabawa Ubangiji ce da yake jarraba wanda ya so daga cikin bayinsa. Girman kai, taƙama, alfahari suna daga cikin miyagun ɗabi'u wanda Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da aikatawa. Allah a cikin Alƙur'ani yana gaya mana, yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku maza da mata, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zama yanki yanki na ƙasa ƙasa, ƙabilu ƙabilu. Allah ya ce lita'arafu, dan ku san juna. Bai muku wannan dan kuwa juna alfahari ba, dan wane ya gane wane, wane ya gane wane, kowanne ya tsaya bauta wa Allah cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Cewar Ubangiji subhanahu wata'ala min zakarin wa untha akwai hikima mai girma a ciki. Ko dai min din tab'idiyya ce, ma'ana Ubangiji ya halicce ku daga wani ɓangare na namiji da wani ɓangare na mace, wato isharar tana komawa ko dai zuwa ga Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa, ko kuma tana koma zuwa ga iyayen kowane ɗan adam. Ana nuna ɗan adam ko kai waye an halicce ka ne daga uwa da uba. Sannan Allah ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sanya ku kuka zama yanki yanki da kabilu, duk bayan da babu ku kuka samu a wannan duniyar. Ko kuma min ɗin ta zama bayaniya ce, ma'ana khalaqnakum min dhakarin wa untha, mun halicce ku wato maza da mata, ma'ana muka yi wasun ku maza, muka yi wasun ku mata, sannan muka sa ku kuka zama kabilu yankin ƙasa daban-daban. Allah ya ce duk dan ku san juna, amma mafificin ku a wajen Allah shine wanda yake mafi tsoron Allah a cikin ku. Kaga kenan tsoron Allah shine ma'aunin da ake gane mutum mai daraja ko akasin haka, ake gane mutum mai matsayi ko akasin haka, ba wai tarin dukiya da mulki ko a kyawun halitta ko kuma tarin ilimi ba, sabanin abin da mutane suke zato. A hadisi ingantacce wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'ashara Quraish, inna Allah qad azhaba ankum nakhwatal jahiliyya wa tafakhuraha bil aba. Ya ku Qurayshawa, Ubangiji ya tafiyar muku albarkacin wannan musuluncin, ya tafiyar muku da girman kai na jahiliya, wa tafakhuraha bil aba, da alfaharin jahiliya din lokacin jahiliya da mutane suke da iyaye. Wannan ya riƙa takaman ni dan wane ne, ni a kabila kaza na fito, duk wannan Allah ya tafiyar muku da wannan albarkacin addinin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu min adam wa adamu min turab, gaba ɗayan mutane daga Adam suke, shi kuma Adam da ƙasa aka yi shi. Kaga kenan ba ka da wata daraja, ba ka da wata kima da kafi kowa, domin dukan ku ƴaƴan Annabi Adam ne, shi ma Annabi Adam ɗin asalinsa ƙasa ne, kuma ƙarshe dai zuwa ga ƙasar za mu koma, sannan a tada mu a yi hisabi, wanda ya aikata alkhairi ya tafi aljanna, wanda ya aikata sharri ya tafi wuta. Kaga wannan yana nuna mana girman kai ba alkhairi ba ne ba. Jiji da kai ga ɗan adam ba abu ne mai kyau ba. Kyautuwa ya ɗan adam ya zama mai kankan da kai, ya zama mai risinawa Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ka a wannan duniyar dan ka zama mai biyayya gare shi, ba dan ka zama mai girman kai da jiji da kai ba. Dan me zaka riƙa amfani da duk wata ni'ima da Allah ya baka dan kai amfani da ita wajen bin sa, kai kuma ka riƙa amfani da ita wajen girman kai da jiji da kai? Alfahari da takama shine mutum ya riƙa jin cewa babu shi, Wani bai isa ba, ni ne wane, ni ne wane. Su ma waɗannan suna daga cikin abubuwa munana waɗanda suke wulaƙanta ɗan adam, musamman a wannan zamanin. Za ka ga wasu suna takamar su 'yan boko ne, su masu abin duniya ne, sai su rena wanda bai boko ba, su riƙa kallon sa a wulaƙantacce, wanda kuma ba shi da abin duniya su riƙa kallon sa a wani wulaƙantaccen mutum makaskanci. Musamman waɗanda suke ilimin boko, da yawa daga cikinsu sukan rena mutane, musamman waɗanda ba su ilimin bokon ba. Daga an shiga cikin jama'a za ka ga salon maganarsu suna nuna wa wani su ne wayayyu, waninsu bai waye ba. Duk mu'amalar da za su yi sai sun nuna waninsu bai isa ba, su ne isassu. Babu shakka takama da alfahari da ilimin boko yana ɗaya daga cikin mummunan abin da ya kaka gida a zukatan wasu daga cikin al'ummar arewacin Najeriya. Saboda bayanin haɗarin da ke tattare da jiji da kai da takama, Sheikh Mustapha Salihu Zaria ya tsoratar, ya faɗakar game da wannan, ya ba da wasu misalai waɗanda na ga ya kyautu a ce na kawo muku domin masu wannan muguwar ɗabi'ar su ɗauki wa'azin da ke ciki ko sa gyara halayen.
Turanci za a ci? Ba ruwanta da wannan. I'm a graduate. I graduated from Federal University Kashere or Ahmadu Bello University Zaria or Bayero University Kano. I was a five pointer during my time. I was the best graduating student during our time. What is her business with those things? She has no business with that. You are what you are. She is what she is also. She don't need your money or she don't need your English or your first girin karatun da yayi ga digirin girman kai. Sai da ya ce shi wallahi shi ya za a ce as a graduate ya dinga dinki. Ka ji sauna kafar kuda. Sauna kira mana shashashan kaga sakarai ku taho tare. To yanzu ba ku san cewa an yi modernizing ɗinki, za ka yi shi ka zama attajiri ka samu kuɗi ba? Ba jami'a ka je kai ba. Duk wanda ya digiri a Najeriya, ina kalubalantar ka, akwai ko I will start to tell her my father was the former commissioner of land and survey. What is that? You are not even serious. Is she going to marry you or your father? Why are you campaigning for your father? If had it been I was the one in her position, I would say, "Okay, your father was the former commissioner or the current commissioner. Let me go and marry him." You what? Who are you? ليس الفتى من يقول كان أبي إن الفتى من يقول. A kasan daga cikin fitinar da muke fama da ita a tsakanin samarinmu da matasanmu a yau, sai ka ga mutum yana da lafiya, yana da ƙarfi, wai ba zai yi sana'a ba. Wai shi sai dai ya gama digiri a samu wani katon ofis a bashi ya dinga ɗiba kuɗi kamar rijiyar gidansu. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ya ga shi ɗin mahaifin shi kila asalin shi tela ne, da kuɗin telan aka biya mai kuɗi ya jami'ar, amma ya je jami'a ya dawo digiri biyu ya ɗauko a shi ga English or your first class or your five point, that is left for you. All what she want, can you take her responsibility? Are you ready to be a father? Are you ready to be someone responsible in taking his own responsibilities? That is all. But not that I can speak English, I can do this, I can do that. What is there? Somebody will even go and start to tell her, my father was the former commissioner of land and survey. What is that? You are not even serious. Ba maka business a ciki. Akwai course ɗin da ake ce mishi entrepreneurship and innovation. Haka ne ko ba haka ba? Akwai business creation and growth. Duk wanda ya bi jami'a ya bi ta waɗannan. To me ake koyarwa a wurin? To yanzu duk baka gane A ɗin da ka ci a can ba ko B ko C, ka gama digiri ka ci ba baka aikin gwamnati ba, kai ka fi ƙarfin sana'a, sai dai kullum ka saka wando wai kai niga, ka tara yarinya ka ta zuba mata turanci. To turanci ba ko kwabo, zero.
To ƴan uwa, hakika irin wannan abin shi ake kira da suna jiji da kai da takama da alfahari. To amma menene girman kai? Girman kai, mafi alkhairin wanda ya fassara mana ma'anar girman kai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai shine kin karɓar gaskiya da rena mutane. Kana yin wani kuskure a nuna maka kuskure ne, ka yadda kuskure ne amma ka nuna kai baka yadda ba. Ka ƙi karɓar gaskiya saboda ka rena wanda ya gaya maka ko kuma kana jin tsoron a ce ka canja ra'ayinka. Wannan shine girman kai. Sai kuma rena mutane da ganin mutane a banza, kana kallon mutane a wulakance. Wannan shi ake kira da suna girman kai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Girman kai kayan shaɗan ne, ba kayan mumini ba ne. A tawali, kankan da kai, ko da a magana ne ka zama mai kankan da kai. Ai an tambayi ma Annabi waye mai girma, sai ce aje a nemi Yusuf dan Yakubu dan Isa dan Ibrahim, girma ya kare.
Aka ce waye mai girma wanda Allah ya ce to ni ne, amma dai ba fahari nake ba. Ana akramu waladi adama wala fahara. Shi za ka ga malamai wanda suka san abin da suke yi, da ka ce shak zai ce almajiri. Ba irin na yanzu mutum ya manna makan shi ni ne a shak ko shakka dai. Ko mutum ya zo sunan ka wace ni na suna na malam wani, jahilci ne. Jahilci ne ka ce wani dai. Tawalu irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta cin abincin nan sai an tankwashe kafa. Ya sa ya Rasulullah, me kasa kike ci abinci? Akulu kama ya kulu abdu, ina ci kamar yadda bawa yake ci. Haka yake tawazu. Sai malamai suka kawo misali suka ce dubi kowane malamai suka kawo hikima. Duk abin da zaka fara a duniya sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce kullu amrin zi balin la yubda'u bismillah fa huwa abtar. Ba me yasa ya samu daraja komai sai an fara da shi? Da zai sa digon shi bai sa a sama ba sai ya kankan da kai sa a ƙasa, ya kawo wasali ƙasa. Tun da haka ne da kai za a fara bi kana ma kana bismillah bi kaza bi kaza. Sannan so kawo misali, ka je gona ka share, wannan ya tona rami ya shuka ya danne, wannan ya watsa a sama, ruwa ya buge su, duk za su tsoro. Wanne zai kai? Wanne zai kai? Wanda aka danne shi nan. To kai tawalu'u, musamman malami, don shi ne mai gadon Annabi Muhammad. In ka ga malami yana takabburanci ya kama hanyar shaidan yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tawalu'u ne, mai tawalu'u ne.
To fa ƴan uwa, waɗannan ɗabi'u na jiji da kai da takama da girman kai ba alkhairi ba ne. Idan ka duba a duniyan nan akwai mutanen da Allah yake musu shahara ya ba su dama, amma daga ƙarshe sai ya ƙwace dama ɗin. Misali, mun sha ganin wasu mutane sun shahara, sun ɗaukaka, sun zama wani abu a duniya tsakanin malaman addini da 'yan boko da 'yan siyasa da 'yan fina-finai. Kaga mutum ya ɗaga, daga baya kuma Allah ya jarrabe shi da wata jarrabawa, kaga ya dawo ƙasa. Wani a jarrabe shi da rashin lafiya, wani a jarrabe shi da talauci mai muni, kai wani ma ganin damar Ubangiji ne subhanahu wataala ya jarrabe shi da wata fitina wata za ta zuban masa da kima da mutunci a duniya, duk fa bayan yayi wata shahara da duniya take nuna sa da yatsa. To kaga in ka fahimci wannan, girman kai ba naka ba ne, domin baka gama rayuwa ba balle ka san cewa ka mutu cikin rufin asiri ko kuwa ba za ka mutu cikin rufin asiri ba. Da wannan ne nake jan hankali ga 'yan uwa masu jiji da kai da takama da su ji tsoron Allah subhanahu wataala su gyara halayensu. Ba a gane mai daraja sai an je gaban Allah ranar gobe alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba kasiyatin fid dunya ariyatun fil akhirah. Da yawa akwai ran da za ka gan shi cikin rufin asiri a duniya, amma kuma a lahira matsaraici ne. A duniya yana maɗaukaki, amma a lahira wulakantacce ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya raba mu da jiji da kai da takama da girman kai, ya sa mu a cikin bayi masu tawazu'u, masu kankan da kai, ya kare mu da duk abin da zai janyo mana fashinsa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.